Yes, akwai ainihin burin Shaiɗan, akwai ainihin aim na Shaiɗan. Duk wani attacking da kana gani yana kawo maka a matsayinka na Krista, duk wani attacking da yana kawo miki a matsayinki na Krista, duk wani harin da yana kawo mana a matsayinmu na Krista, akwai ainihin aim nashi, akwai ainihin burin shi. Burin Shaiɗan kuma a kowane lokaci, abin da ya sa yana attacking namu na Krista shine domin ya raba dangantakan da a tsakaninmu da Allah, domin mu bar dogara da Allah. A misali, zai kawo mana attack, zai kawo mana wani challenges, kalubale na rayuwa kamar rashin lafiya. Aim na shi time da ya sa maka rashin lafiyan nan shine ka bar dogara da Allah, ka fara shakkan Allah, ka bar neman solution a wurin Allah, ka tafi neman solution ta hanyar da bai kamata ba. In na ce ta hanyar da bai kamata ba, me nake nufi? Ko ta wurin bokaye ko kuwa ta wurin wani abubuwan tsafi-tsafi. To da zara in dai har ka tafi, to burin shi ya cika, aim na shi ya cika, damuwan shi ya raba ka da Allah ne. Amma duk lokacin da kalubale, challenges na rayuwa ya zo maka, ko rashin lafiya ne ko kowane irin damuwa, maimakon ya raba ka da Allah, in dai har kalubalen can sun zo, ka fara addu'a akai-akai, karanta Bible akai-akai, azumi akai-akai, yin abun da Allah yana so akai-akai, to zai gudu. Challenges in ba zai yi lasting ba, shaiɗan in zai tafi. Don me? Don ya san challenges da ya kawo maka can ba wai yanzu yana raba ka da Allah ba ne, amma yana kara haɗa ka, yana kara sa ka zo kusa da Allah. Zai tafi, ba zai daɗe ba. Amma duk lokacin da in dai kalubale sun zo ma, yana sa ka rabu da Allah, ka tafi wurin boka, ka tafi neman tsafi, inda za ka nema wani solution ta hanyar da bai kamata ba, to zai ringa kawo maka damuwoyi, zai ringa kawo maka damuwoyi domin ya ga ya raba ka da Allah. Ka koma kana yin tsafi, kana neman waɗansu solution ta hanyar da bai kamata ba, ya ringa kawo ma. Amma in dai har ya gani da zarar ya kawo challenges, kalubale, kana kara dogara ga Allah, kana kara addu'a akai-akai, kana kara zuwa kusa da Allah, zai tafi, challenges in ba zai yi lasting ba. Wannan shine kawai aim na shaiɗan. Kada mu ba shi dama, kada mu buɗe mishi hanya. Da zarar challenges ya zo, kalubale ya zo mana a rayuwa, press on, ci gaba da addu'a akai-akai, karanta Bible akai-akai, aikata abu mai kyau akai-akai, yin abun da Allah yana so akai-akai. Kada mu taɓa yarda challenges namu ya raba mu da Allah. Yes,